القلوب على وداعك حرقة، كيف العيون إذا رحلت ستفعل؟ فعساك ربي قد قبلت صيامنا، وعساك كل قيامنا تتقبل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, yan uwa masu kallon wannan tasha mai tarin albarka ta Wisal Hausa TV, ina yi mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddara mana haɗuwa da ku a daidai wannan gaba a cikin wannan wata mai tarin albarka, wato watan Ramadan, kuma a irin wannan lokaci wanda muka taho gangara na wannan ibada da muke ciki. Wannan shiri zai ɗan sha bamban kaɗan ta ɓangaren matashiyarsa da kuma wasu abubuwa da za mu iya bujiro da su a wannan shiri a kan shirin da ya gabata wanda aka yi masa take da Guzurin Mai Azumi, wanda Guzurin Mai Azumi shiri ne da ya ba da muhimmanci tun farkonsa akan abubuwan da ya kamata mai azumi ya kasance ya san su ya kuma aikata su, domin ya kasance ya samu gwaggwaɓan ladan da ake sa rai zai fita da shi a wannan ibada mai tarin albarka, ya kuma kasance ya amfana da ɗumbin darussa da ake so duk wanda ya shiga wannan makaranta ya kasance ya fita da su, kama daga kan yadda ya kamata mu fuskanci wannan wata na Ramadan da kuma ilimi na larura na ita wannan ibada da muke ciki na ita wannan azumi, na shi wannan azumi. Haka kuma yadda ya kamata a ce mutum ya gudanar da ita wannan ibada tasa ta Ramadan, alaƙar mutum da Alƙur'ani, abin da ya shafi harkar ciyarwa, sannan tsabtace ko kuma tsarkake zukata, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan abin da wannan ibada take koya mana, ƙoƙarin barin dukkan wasu abubuwa wanda suka kasance bai kamata ba, na saɓo ne ko na aikin asha, wanda addinin Musulunci ya hane mu da su, da kuma ƙoƙarin tintintini game da abin da wannan Alƙur'ani yake ɗauke da shi na ayoyi da shirya da makamantan irin waɗannan abubuwa. Wannan darasi na Guzurin Mai Azumi kusan shine abubuwan da suka fi, kusan shine abubuwan da aka fi bawa muhimmanci, shine abubuwan da wannan darasi ya tattauna a kan shi. Amma wannan darasin an masa take ne da Allah ya maimaita mana, wanda ƙarƙashin wannan akwai abubuwa masu ɗumbin yawa da za su iya bujurwa. Darasi ne da zai ba da muhimmanci akan ibadojin da ake yi a wannan goman ƙarshe da muke cikinta na wannan wata mai tarin albarka, kama da irin abubuwa da bayanai akan irin abubuwan da su wannan kwanuka masu tarin albarka suka keɓanta da su, kamar su salloli, ma'ana ƙiyamun lail kenan, da makamantan abubuwa wanda insha Allahu ta'ala za mu yi bayanin su filla-filla, daki-daki. Abinda za mu buɗe wannan shiri namu da shi, wanda aka yi masa take da Allah ya maimaita mana, wasu hadithai ne na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama wanda yake mana nuni, yake mana tsokaci game da su waɗannan kwanuka masu tarin albarka, ma'ana su ne goman ƙarshe na watan Ramadan. Hadithi ya inganta kamar yadda Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito a littattafansu ingantattu, hadithi daga uwar mu'minai Aisha radiyallahu ta'ala anha, take gaya mana cewar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idza dakhala al-ashr, idan goman ƙarshe ta shiga, ma'ana in goman ƙarshe ta zo na watan Ramadan, shadda mi'zarahu, Zai zage dantse, wa ahya lailahu, sannan kuma zai raya dararrakinsa, wa aiqadha ahlahu, ya kasance kuma yana tashin iyalinsa su tashi su ibada a wannan dare. Daga wannan hadithin za mu fahimci irin yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya ɗauki wannan dare, waɗannan kwanuka na dararrukan goman ƙarshe da matuƙar muhimmanci. Duk abin da aka ce mutum ya zage, ya yi ɗamara, ya zage dantse akan zai yi wannan aikin, to kai ka san cewar wannan aikin aiki ne mai matuƙar muhimmanci, aiki ne da yake da ma'ana muhimmanci a rayuwar ɗan adam. To a wannan gurin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha take gaya mana cewar manzon Allah tsara Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan wannan goman ƙarshe ta zo yakan zage dantse. Shadda mi'zarahu, malamai sun ta maganganu akan ma'anarta, amma wasu suna wani cewar yakan ƙaurace wa iyali, ma'ana ya samu ya ɗaura ɗamara ta ibada, babu maganar kusancin iyali duk da suke halal ne a wasu lokuta. To amma a wannan gurin yana nuna manzon sallam ya kasance yakan rabu da su ya shagalta da ibada saboda falalar waɗannan kwanuka guda 10 da muka samu kanmu a cikinsu na watan Ramadan. Abu na gaba da yake yi, wa ahya lailahu, ya kasance wannan daren yana raya shi da ibada. Sannan kuma abu na gaba mai matuƙar muhimmanci, wa aiqadha ahlahu, ya kasance ba san kansa yake ba, a'a wannan falala ɗin tunda ya san irin gwaggwaɓan ladan da ke tattare da irin waɗannan yake tattare a waɗannan kwanuka, to manzon Allah tsara Allah su tabbata a gare shi ya kasance yakan tashi iyalansa su ma su tashi su samu wannan alheri da wannan falala da take tattare da waɗannan kwanuka masu tarin albarka. To kaga tun a wannan hadisi da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito mana, za mu fahimci irin waɗannan falala da irin girma da ɗaukaka da waɗannan kwanuka suke da shi a wannan ibada tamu da muke ciki. Da haka ya kai ɗan uwa mai kallo mai sauraro, ya ke yar uwa, ya kamata mu tashi mu zage dantse mu koyi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a wannan gaba. Ya kasance goman ƙarshen nan da ta zo mana mu sani cewar to ga irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana amfana da ita. Na biyu, kira ga su magidanta, bai kamata kai ya kasance kai kadai kai za ka tafi ka tashi ka zage dantse gurin amfanuwa da wannan dararruka da wannan kwanuka ba, ya kasance ka bar iyalanka. Saboda ya kamata mu fahimci cewar iyalanmu amana ne. Duk wani alkhairi ya kamata ka nuna musu shi, kamar yadda duk wani sharri ya kamata ka tsoratar da shi su, ka nuna musu shi, ka tsoratar da su shi su guje shi. To haka ya kamata a ce wannan alkhairi na waɗannan darurruka guda 10 na ƙarshe ya kasance ka ɗora iyalinka, 'ya'ya da mata da duk wanda ya kasance suna ƙarƙashinka, ka ɗora su akan lalle lalle su zage su masu tashi su zage dantse gurin ribatar waɗannan kwanuka masu tarin albarka, kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana wa iyalinsa. Hadithi na biyu shi ma hadithi ne wanda Imam Muslim ya fitar da shi, ya rawaito shi daga sanadinsa zuwa ga Aisha, uwar mu'minai Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa qalat, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yajtahidu fil ashri, yana yin ƙoƙari a kwana 10 na ƙarshe, fil ashr al awakhiri, ya kasance yana yin ƙoƙari a kwana 10 na ƙarshe a watan Ramadan, ma la yajtahidu fi ghairihi, yana yin ƙoƙarin da ya kasance baya yin sa a wasu kwanukan da suka kasance ba waɗannan goman ƙarshen ba. Wannan hadisi ingantacce ne, Imamu Muslim shine ya fitar da shi. Ka duba ka ga irin yadda Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha take gaya mana irin yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake zage dantse, yake ƙoƙari gurin ibada. Wannan ibada ɗin da dukkan abin da ta ƙunsa, ibada kalma ce mai faɗi. Manzon sallam ya kasance yana zage dantse, yana yin wannan ibadar ba tare da kasala ba, ba tare da san jiki ba, musamman a irin waɗannan kwanukan 10 na ƙarshe ɗin nan. Waɗannan hadisai suna da matuƙar muhimmanci, kuma su ne za su iya zame mana matashiya, suna zame mana mabuɗi a wannan maudu'i namu da muka fara shi. Da haka ya kamata Mu ƙoƙarin ribatar waɗannan kwanuka na 10 masu tarin albarka, kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana ribatar su, domin da wannan ne za mu samu tsira da rabauta duniya da lahira. Waɗannan kwana 10 na ƙarshe a watan Ramadan sun kasance suna da abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Sun keɓanta da wasu abubuwa wanda ya kasance babu su a ragowar kwanukan da suka shuɗe na watan Ramadan. Wannan shine ɗaya daga cikin sirrin da malamai suke magana cewar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yanayi wa waɗannan kwanuka guda 10 na ƙarshen watan Ramadan mu'amala ta daban, wata mu'amala keɓantacciya wadda ta saba ta sha bamban da ragowar kwanuka 20 da suka shuɗe na watan Ramadan. Ɗaya daga cikin wannan abubuwa za mu faɗe su kamar haka. Abu na farko wanda kuma shine babba mai girma a cikin waɗannan kwanuka shine nuzulul Qur'an. Wannan alƙur'ani wanda kusan shine duk wani musulmi a duniya ne yake tunƙaho da shi, yake bin abin da ya zo na hani ya hannu, na umarni ya bi shi saboda samu tsira duniya da lahira. To Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi ne a cikin watan Ramadan. A cikin watan Ramadan ɗin kuma ya kasance ya saukar da shi a cikin waɗannan kwana 10 na ƙarshen watan Ramadan. Domin mai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan alƙur'ani ne a daren Lailatul Qadr, wanda kuma kowa ya riga ya sani cewar Lailatul Qadri ana samun ta ne, ana kirdadanta ne a 10 ƙarshe. To shi kaɗai inda babu wasu abubuwa da wannan kwanuka 10 suka keɓanta da shi sai wannan, to ya cancanta mu zage dantse irin yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana zage dantse, yana raya waɗannan darurruka nasu da ibada. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Lalle ku sani tabbas mun saukar da wannan alqur'ani a daren Lailatul Qadr. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a wani gurin kuma a cikin alqur'ani inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Lalle ku sani tabbas mun saukar da wannan alqur'ani a cikin wani dare, wannan daren wanda yake dare ne mai tarin albarka, wanda shine daren Lailatul Qadr. Ka duba ka ga irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci daren da kasancewa dare ne mai albarka. To kaga kenan wannan albarka kuma ta samu ne a waɗannan ɗaya daga cikin kwanuka na ita wannan kwana guda 10 da muke da su na watan Ramadan na ƙarshe. So wannan shi karan kansa ba ƙaramin abu ba ne ba, ba ƙaramin falala bace ba, ba ƙaramin keɓantaccen abu ba ne ba, ba ƙaramin hususiya bace ba na su waɗannan kwanuka guda 10 wanda muke rayuwa a cikinsu yanzu. Kasancewar Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani a ciki. Alƙur'anin nan mu sani shine littafin da ya zamo sila, ya zama dalili na fitar da mutane daga duhun jahilci zuwa hasken musulunci. Sannan kuma ya cire mutane daga duhu na shirka da ɓata da bautar wani koma bayan Allah zuwa ga hasken tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai, babu wani abin bautawa, tare da ƙudirce cewar babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai shi. Duk a wannan alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya mana, ya ba mu damar fahimtar waɗannan abubuwa. Wannan alƙur'ani mu sani an saukar da shi waraka ne, waraka ne zukata, ciwuka na zukata. Alƙur'ani tabbas ya inganta cewar mai Allah subhanahu wa ta'ala yakan warkar da mutane cututtuka na zukata. Haka su ma har cututtuka na jiki akan yi amfani da alƙur'ani a karanta shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da lafiya ya warkar da mutum. Kuma shirya ne wannan alƙur'ani, ya shiryar da mu ɗoɗar zuwa ga hanya madaidaici, alhamdulillah. Sannan kuma mai rahma ne, tattare ke da rahma, jin kai ne gashi nan burjik a ciki, hanyoyi ne da ɗoɗar da za su miƙar da kai zuwa ga mai hanyoyin da za ka samu jin kai da rahma ta Ubangiji. Sannan kuma mai littafi ne da yake cike da wa'azuzzuka, wa'azuzzuka ne ga su nan ba kai, ma'ana ba su da ƙididdigo, ba za ka iya ƙididdige su ba. Wa'azuzzuka ne da za su ringa haɗa ka da Allah subhanahu wa ta'ala, su tsoratar da kai duk wani abin da ya kasance zai jefa ka cikin halaka ko kuma saɓo. To wannan abun ba ƙaramin abu ba ne ba.
To wannan abin kuma ya samu ne, Alƙur'anin nan an saukar da shi ne ba a wani lokaci ba sai mai ɗaya daga cikin kwanuka da suke sun fi kowane kwanuka daraja a wannan wata da muke ciki, wato watan Ramadan, su ne daren Lailatul Qadri, wanda wannan daren Lailatul Qadri ɗin nan ya kasance a cikin 10 ta ƙarshe na wannan wata mai tarin albarka da muke ciki, wato watan Ramadan. Abu na biyu da wannan kwanuka 10n ƙarshe suka keɓanta da su shine samun Lailatul Qadri. Wani dare ne mai matuƙar muhimmanci wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi mana wannan falala, ya ba mu shi a cikin wannan kwanuka. Daren Lailatul Qadri dare ne mai matuƙar muhimmanci, yana da daraja, domin Allah Subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin Alkur'ani cewar khairun min alfi shahar, ya fi ma'ana khairun min alfi shaharin, alkhairin da ke tattara a wannan wata, a wannan dare, to ya fi watanni guda 1000 alkhairi. Ma'ana wannan dare guda ɗaya ya fi watanni 1000 alkhairi. Subhanallah. Ka duba ga irin wannan gwaggwaɓar lada, ka duba ga irin wannan tili da tarin albarka da lada da Allah Subhanahu ta'ala ya keɓance wannan dare da shi, wanda malamai da suka tsaya suka yi ƙididdiga wannan abubuwan suke cewa kenan in haka ne, kaga kenan ya fi ibadar da mutum zai yi ta ta shekara 83 da wata 4. Wannan dare guda ɗaya, daren Lailatul Qadr, wanda a cikin wannan goman ƙarshe yake, a cikin wannan goman ƙarshe ake samun sa, suke cewa ya fi ibadar da za ka yi ta shekara 83 da wata 4 falala da albarka. Ka duba ka gani. Da haka wannan ba ƙaramin lada ba ne ba. Allah Subhanahu wa ta'ala yana gama inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, lalle tabbas mun saukar da wannan Alqur'ani a daren Lailatul Qadr. Sai Allah Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana wa ma adraka ma Lailatul Qadr, me ya sanar da kai menene wannan wata na daren Lailatul Qadr? Shine Allah Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewar mai Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Ka sani tabbas cewar wannan dare na Lailatul Qadr ya fi watanni 1000 alkhairi. Wannan shine Allah Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha. A cikin daren ne Allah Subhanahu wa ta'ala yake sauko da mala'iku. A cikin mala'ikun da suke sauka a wannan dare akwai mala'ika Jibril. To wannan shi karai kansa in ka tsaya ka kalle shi ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Ga Alƙur'ani ya sauka, wanda mun faɗi kaɗan daga cikin abubuwan da Alƙur'anin nan ya ƙunsa, shari'a ce, waraka ne. Sannan kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya biyu da wani abu wanda yake ƙara nuna maka falala na ita wannan ɗaya daga cikin darurrukan nan na goman ƙarshe, shi ne aka sauka, ya kasance akwai daren Lailatul Qadr, wanda gashi can mun yi bayanin sa cewar ibada a cikinsa ya fi kusan ta fi ibada ta shekara 83 da wata 4, wanda gashi Allah Subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin Alƙur'ani. So kaga waɗannan abubuwa ba ƙaramin abubuwa ba ne ba wanda ya kasance suna da matuƙar muhimmanci. Wannan dare na daren Lailatul Qadr dare ne wanda yake da matuƙar falala. Bisa za gani da yawa daga cikin malamai sun ta kalailaice maganganu a kansa, wanda mu insha Allah ta'ala za mu zo za mu yi bayani akai. Ɗaya daga cikin waɗannan kaɗan daga cikin falaloli na shi wannan daren Lailatul Qadr shine Allah Subhanahu ta'ala ya kasance ya saukar da shari'a wanda ya kasance bayi za su samu shiriya a cikinsa, wanda kuma yake wannan shiriyar tattare take da dukkan jin daɗin su duniya da lahira. Shine mai Alƙur'ani. Kamar yadda muka yi bayani a baya, Alƙur'anin nan cike yake da shiriya da duk wanda ya bi shi insha Allah ta'ala zai samu babban rabo, zai samu dace duniya da lahira. Abu na biyu, dare ne da Allah Subhanahu wa ta'ala yake hukunta al'amura a cikinsu, a cikin wannan dare. A nan ne Allah Subhanahu wa ta'ala yake rubuta dukkan abubuwa, arziki na mutane, arzak na mutane, da ajali na mutane, da alkhairi da sharri da duk zai samu mutane. A wannan dare ne duk ake raba shi, ake rubuta shi. Da kaga muhimmancin ibada da dagewa a cikin irin wannan dare ba ƙaramin abu ba ne ba. Sannan kuma abin da zai ƙara nuna maka muhimmancin wannan abun, ka duba yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya wani usulubi na tambaya domin jan hankali da kuma a dawo maka da hankalinka jikinka.
Da aka ce lalle tabbas mu, da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, lalle tabbas mun saukar da Alƙur'ani a daren Lailatul Qadr. Kowa zai so ya san wani iri me wane dare ne wannan daren Lailatul Qadr ɗin nan. To a nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala sai ya amfani da wani irin usulubi mai tasiri, mai jan hankali, wanda zai jawo mutane zuwa ga lalle lalle suna so su ji tsam menene ake nufi da wannan daren Lailatul Qadr ɗin. To a nan gurin malamai suka ce shi karan kansa wannan alamar tambayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake ya saka, yake cewa wa ma adraka ma Lailatul Qadr, me ya sanar da kai menene wannan daren Lailatul Qadr ɗin nan? Suka ce to wannan abun, irin wannan usulubin wanda zai iya yin bayanin haka nan. To amma saboda a nuna maka muhimmancinsa, sai aka sako maka shi da wani irin sabon salo wanda zai ja hankalinka, ya sa lalle lalle sai ka kasa kunnenka, ka tara hankalinka da tunaninka gabaki ɗaya domin ka ji wannan abin da ake so a gaya maka, saboda me gwaggwaɓan ladan da yake tattare da shi da kuma abubuwan da yake kunshe da shi na matuƙar na muhimmanci. Yasa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya saka shi a wannan usulubi na tambaya, wa ma adraka ma Lailatul Qadr, me ya sanar da kai menene daren Lailatul Qadr? To wannan usulubin malamai suka ce ba ƙaramin abu ba ne ba, ya nuna girma da kuma kambama maka shi wannan dare din, ka fahimci cewar ga muhimmancinsa, ga kuma yadda, saboda ka san yadda zaka amfana da wannan daren. Domin duk wanda aka haramta masa samun babban rabo a wannan dare, to tabbas an haramta masa babban lada, babban abu a rayuwarsa. Domin duk daren da aka ce maka ibada cikinsa ya fi ibada a dararruka na shekaru 83 da wata 4, to kai ka san cewar ba ƙaramin asara ba ce ba mutum zai haɗu da ita in ya kasance bai samu dace ya samu yin ibada a wannan dare mai tarin albarka ba. Abu na gaba wanda ke da matuƙar muhimmanci a wannan, wanda abin da shi wannan dare yake banta da shi cikin falalarsa, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi cewar mai lailatul mubaraka, wani dare ne mai albarka. Daren gabaki ɗayansa na wannan ibada da muke ciki ta Ramadan, ta azumi, dararruka ne masu albarka. Amma wannan daren saboda muhimmancinsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance shi da bayani, ya nuna maka muhimmancinsa. Duk da waɗansu ragowar darurrukan su ma suna da albarka, amma mai Allah subhanahu wa ta'ala a nan gurin don ya nuna maka muhimmancin wannan dare sai ya keɓance shi, yake ce masa mai inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Lalle ku sani tabbas mun saukar da wannan alkur'ani a wani dare wanda wannan daren ya kasance dare ne mai matuƙar albarka. To kai kana ji Allah subhanahu ta'ala da kansa ya faɗi wannan abun, to kai ka san cewa lalle wannan daren ba dare ba ne ba da ya kamata mu wasa da shi. Sannan kuma abu na gaba da yake ƙara nuna maka muhimmanci da kuma abin da wannan dare yake banta da shi shine kasancewar mala'iku suna sauka, nuzulul mala'ikatu fi, mala'iku suna sauka a ciki. Daren da duk aka ce maka gashi mala'ika ko mala'ika ɗaya ne aka ce maka yana sauka, to kai ka san cewar wannan daren ko wannan nau'in ibadar ba ƙaramar ibada ba ce ba, ibada ce mai matuƙar muhimmanci. Amma a nan wurin Allah subhanahu ta'ala ba sai yake nuna mana cewar mai mala'iku ne ga baki ɗayan su kam suke sauka, mala'iku ne suke sauka wanda Allah subhanahu ta'ala ne ya san yawan su, ya san adadin su. A cikin su kuma sai aka keɓe war ruhu, a cikin waɗanda suke sauka a wannan daren akwai mala'ika Jibrilu. Wannan shi ba an ƙara fito maka da wannan abu ne saboda muhimmancin mala'ika Jibrilu a cikin me ragowar mala'iku. To a nuna maka cewar ba fa mala'iku ba ne kaɗai suke, banda mala'ikun da girmansu da ɗaukakarsu da darajojinsu a gurin Allah subhanahu ta'ala, to a cikinsu akwai kuma wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa daraja da ɗaukaka a cikin mala'iku, shine mala'ika Jibrilu. Duk wannan wani abu ne da ake so kai a matsayinka na kai ɗan adam kan fahimci muhimmancin wannan daren domin ya kasance me ya zame maka abin da zai harzuka ka, abin da zai tura ka zuwa ga me lalle ka ga ka dage sai ka amfana da wannan dare, domin me irin abubuwan da yake tattare da wannan daren na albarka da makamantan irin waɗannan abubuwa. Allah subhanahu ta'ala sai yake gaya mana cewa a cikin su akwai waɗanda a cikin wannan mala'iku akwai shi mala'ika Jibrilu, kuma kowa ya riga ya san cewar waɗannan mala'iku a cikin su har da shi mala'ika Jibrilu cewar ba za su sauka ba sai da alkhairi, musamman irin wannan dare. Akwai mala'iku da Allah subhanahu ta'ala yakan tura su, mala'ikun azaba, mala'ikun kaza da irin waɗannan, saboda azabtar da wasu mutane ko makamantan irin wannan abubuwa. Amma irin wannan daren, a irin wannan ibada da muke ciki, a irin wannan lokacin, mun riga mun san cewar tabbas wannan mala'iku ba za su sauko da abin da ya kasance kishiyar albarka ba ne ba, ko kishiyar abin da ya kasance mai alkhairi ne, ko abin da zai amfani Mutane a duniya sai da lahirarsu. To shi karan kansa wannan abu ne da yake mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce mun wannan ɗinsa. Abu na gaba shine aminci da ke tattara a cikin wannan dare. Amincin nan gashi nan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana salamun hiya hatta matla'il fajr. Aminci ne zai kasance a cikin wannan dare na daren Lailatul Qadr har bullowa alfijir. Dan haka shi karan kansa wannan ya kasance mai abu ne da zai ƙara jan hankalinka. Duk ɗan adam yana son aminci. Duk ɗan adam a rayuwarsa yana son aminci. To sai ake nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala sai kamar shi ma na jan hankalinmu ne. Cewar ku taho ya ku bayina, ga wani dare wanda ya kasance mutum zai samu nutsuwa da aminci a cikinsa. To kai kaga kana ganin wannan, kai ka san cewar abu ne mai matuƙar muhimmanci da wanda bai kamata a ce mun masa riƙonsa kai na kashi ba. Kamata ya mu dage mu amfanu da wannan kwanuka, musamman kasancewar ga wannan dare da yake cikin waɗannan kwanuka na goman ƙarshe, kuma gashi muna ta faɗar bayanai akan irin falalolinsa da abubuwan da ya kunsa. Wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yake gaya mana cewa duk wanda ya samu Allah ya taimake shi, ya masa gamo daga tar, ya tsaya a yayi ibada a wannan dare na Lailatul Qadr, to manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yake gaya mana cewa gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta masa zunubansa da suka shuɗe. Subhanallah. Ka duba kaga irin wannan falala, irin wannan katafaren abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadan mana, ba don wani abu ba sai dan mai Allah subhanahu wa ta'ala baya son ya azabtar da mu. Shi yasa cikin falalolinsa ya shar'anta mana wannan ibada, kuma ya kasance ya ringa jujjuya mana, ya ringa ba mu ibadar da za mu yi ta a wannan wata kala kala. Tun daga farkonta in ka taho ka taho ka taho ka za gani ana zuwa wannan ta sha bamban da wannan, ga ibada kala kala, ga karatun alkur'ani, ga ciyarwa, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Wanda kuma da aka zo ƙarshe goman ƙarshen, saboda ƙara nuna maka cewa rahamar ake so da kai, so ake a jawo ka ka samu jin kai, so ake a jawo ka ka shiga ga aljannar, sai kasance aka gware maka wannan kwanuka 10 da suka samu wasu kwanuka ne na daban, special kwanuka ne wanda aka saka maka waɗannan abubuwan da dukkan za su zo su taimake ka gurin dawo da kai bisa turba ta hanyar waɗannan abubuwa da ake ta kwaɗaitar da mu, saukar da alkur'ani, samun daren lailatul qadri da makamantar irin waɗannan abubuwa. To akwai abubuwa masu matuƙar muhimmanci da insha Allah ta'ala za mu ɗora a darasinmu na gaba wanda suke suna da alaƙa da wannan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa gaba ɗaya, wanda kuma muka yi tuntuɓe ko ma'ana muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
بكت القلوب على وداعك حرقة، كيف العيون إذا رحلت ستفعل؟ فعساك ربي قد قبلت صيامنا، وعساك كل قيامنا تتقبل.